Bayanai sun fara bayyana akan dalilin da yasa ɗan China nan ya je kashe Ummita har gida. Kamar yadda wannan mutumin ya bayyana a shafin shi da cewa wannan ɗan China shi ya biya wa Ummita kuɗi ta je har Uganda ta digiri na farko. Sannan kuma ko gidan da take zaune da mahaifanta a halin yanzu, ɗan China ne ya gina musu shi. Wanda shi ne dalilin da ya sa ya san har ɗakin da take zaune je kai tsaye ya afka mata ana. Kuma duka hidimanan da yake mata, a yadda labari ya riske ni, wai ta masa alƙawari za ta aure shi. Wannan ita ce Ummita wanda ɗan China nan ya bi ta har ɗakin ta, har gidan mahaifinta, ya caccaka mata wuƙa ya kashe ta a unguwar Jambulo a garin Kano a jiya. Har yanzu dai ba a faɗi takamaiman abin da ya haɗa su faɗa ba ko abin da ya sa suka samu saɓani ba da har ya je ya kashe ta har gidansu. Amma dai mutane da yawa sun ce sun samu saɓani ne, ya kira su da yawa ta ɗagawa, shine ya je har gidansu. Kamar yadda mamanta ta faɗa, da ya je gidansu cikin dare an kwasa gidan, ya an kwasa ya kwasa, suka ki buɗewa. Sai daga baya ita Ummita take cewa mamanta, "Mama, ki je ki buɗe masa ƙofa, ki ce kada ƙara zuwa miki gida." Aiko maman tana buɗe ƙofar, ya bangaje ƙofar ya shiga cikin gida har ɗakin ta ya far mata. Sai aka yi rashin sa a lokacin babu namiji a gidan, domin mahaifinsu ya rasu, sannan kuma suna ɗan uwa namiji, shi ma baya cikin gidan a lokacin. Na san mutane su tambayi menene alaƙar su da har ya je mata wannan aika aikar. To kamar yadda bayani yake yawo, saurayinta ne, sun daɗe suna soyayya, sai ba da samu ta aure shi ba. Saboda an ce shi ba musulmi ba ne da kuma wasu dalilai, yan uwan mahaifinta suka ce ba zai aure ta ba. Sai ta samu ta yi aure, sai kuma daga baya auren nata ya mutu. Mutane da yawa sun alakanta mutuwar auren nata ma da shi. Domin ko da aka yi auren ma bai daina bibiyar ta ba, mijinta ya gaggasa unkunan shi da yawa a wayanta. Mahaifiyar ta ce akwai dalilin mutuwar aurenta daban, amma ƙawayenta da yawa sun ce wannan shi dalilin mutuwar aurenta. Idan aka kuma ɓangaren social media kuwa, mutane da yawa sun zargi mahaifiyar Ummita da sakaci. An san da cewa ba musulmi ba ne ba, kuma addinin musulunci ya haramta wa musulma mace ta auri wanda ba musulmi ba. Ta yaya aka yi ta bar sa suke soyayya? Domin ko har ƙofar gidansu yana soyayya, 'yan unguwa ma sun sani. Sannan kuma still a labarin da ta bayar, ta bayyana shi a irin mazajen nan masu nacin soyayya. Ko da aka raba su ma kuma, bayan ta yi aure ta fito ma, bai daina zuwa ƙofar gidansu yana takura musu ba. Ta ne za ta kira masa 'yan sanda, ta fasa wai da tana tsoron kada ya bata yarta suna a unguwa. Na kasa gane me yasa mutuncin yarta ya zube saboda ta kai shi police station, amma dai mutane da yawa sun ce sakacinta ne da bata kai shi police station ba. To ni dai a ra'ayina yanzu ba lokacin bincike bincike ba ne ba, kamata yanzu mu yi Ummita addu'a Allah ya jikanta, muna mata kyakkyawan zato. Sannan kuma irin wannan labarin kamata ya zama darasi ga iyaye mata, ku kula sosai da 'ya'yanku. Justice for Ummita. Duk mai buƙatar kallon bidiyon da aka ɗauka nata bacin caccaka mata wuƙa a wuya da jikinta, sannan kuma iyaka jinin da ya zuba a ɗakin nata, na riga da na yi posting ɗin shi a story na Instagram, ban yi posting ɗin shi a nan ba. Bayanai sun fara bayyana akan dalilin da yasa ɗan China nan ya je kashe Ummita har gida. Kamar yadda wannan mutumin ya bayyana a shafin shi da cewa wannan ɗan China shi ya biya wa Ummita kuɗi ta je har Uganda ta digiri na farko. Sannan kuma ko gidan da take zaune da mahaifanta a halin yanzu, ɗan China ne ya gina musu shi. Wanda shi ne dalilin da ya sa ya san har ɗakin da take zaune je kai tsaye ya afka mata ana. Kuma duka hidimanan da yake mata, a yadda labari ya riske ni, wai ta masa alƙawari za ta aure shi ne. Daga bayar ce ba ta aure shi ba, sai yanke hukuncin bara ya je kashe ta kowa ma ya rasa. Wannan dalili da kuma dalilai makamancin wannan da mutane suke ta faɗa a social media ya sa mutane da yawa suka ci gaba da ɗora zargin mutuwar ta akan mahaifanta. Domin ko kuwa interview da aka yi da mahaifiyarta ta ce da duniya cewa Ummi ta so ta aure shi, mahaifanta suka hana. Idan kun san ba za ku bar ta aure shi ba, me zai hana ku karɓi kayan shi, ku karɓi gidan shi, ku bar shi ya biya mata kuɗin karatu? Ta ɗaya ɓangaren kuwa, mutane suna ganin da cewa duk masu fito da irin waɗannan dalilan dukkan munafukai ne. Domin kawai ta ci masa kuɗi shi ne nan har ya samu damar da zai je kashe ta a gidansu. Da kuɗi da ranta, wanne ne ya fi muhimmanci? Kuna gani da cewa idan ɗan Najeriya ne je China ya kashe ɗan China, labarin zai zauna a haka? Har kuna wani fitowa ku kare shi, ya ɗauki wuƙa ya je gidansu ya kashe ta har kan gadonta? Sakewar da 'yan China suke a Najeriya, wallahi ɗan Najeriya bai isa ya je can ya sake ba. Da haka idan ma sun ci kuɗin shi ko ma menene, bai bashi damar ya kashe ta ba. Wannan adam game yake da komai. To wannan dai zama izina a gare ku iyayen 'ya'ya mata da kuma 'ya'ya mata masu cewa sai sun ci kuɗin samari. Idan baki ci kuɗin shi ba, ya cinye ki. Sannan kuma kada ku yi saurin yarda da duk wani dalili da ku gani a social media. Domin kuwa har yanzu ban ga official bayani daga bakin police ba ko kuma daga bakin shi inda yake bayanin dalilin da yasa ya je kashe ta ba. Ko ma dai menene, ba shi dalilin da damar da zai je kashe ta. A bidiyon fa a nan a makogara fa ya caccaka mata wuka, ba ga bidiyon ba ne? Wanda bai gani ba ya je duba story na Instagram kafin na cire shi. Allah ya samu dace.
Jama'a, kira ga 'yan uwana akan wannan ita baiwar Allah murgayiya Ummita. Na farko dai babu wanda ya wuce kaddararsa. Na zo ne akan batun masu cece kuce akan ta, wasu suna Allah wadai, menene isa za ta je ta yi soyayya da shi, ta san cewa ba musulmi ne ba kuma ba ɗan ƙasar ta ba ne ba.
Duk duniya babu wanda ya isa ya wuce kaddararsa idan ta riske shi. Ita kaddarar ta ce ta zo mata a haka. Abinda nake so da ku anan, kira gare ku yan uwana ga baki ɗaya musulmi, wannan ta riga ta rasu, mi mata addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta da gafara. Amma batun mu tsaya ce ku ce menene yasa ita ta fara kula shi, ta san ba musulmi bane ba ko wani abu, har masu ikirarin cewa suna fitowa suna magana akan cewa ta ya aka ya san ɗakin ta, ya san han gidansu, wannan abu ne da za a yi shi tana raye. Amma a yanzu baiwar Allah nan ta riga ta rasu. Dan Allah dan Annabi yan uwana, mu mata addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta. Kuma idan kuka kula akan cewar gudarsa da ta yi akan cewar ba za ta aure shi bane saboda ta san cewa ba musulmi bane ba, kuskure ne na farko ta riga ta yi shi, ta amince da shi a zuwan kuma ta san cewa ba musulmi bane ba. To tunda ta yi wannan kuskuren kuma ga abin da ya faru, mi mata addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanta da gafara. Dan Allah dan Annabi yan uwana musulmi, ina haƙurƙurtar da ku akan wannan cece kucen da ake akan wannan baiwar Allah tunda ta riga ta rasu. Mu yi haƙuri da faɗan wani naƙasu akan wannan abin da ya faru tunda ta riga ta rasu. Dan Allah mu ringa wa kanmu kyakkyawan zato. Ta mutu, magana ake ta rasuwa, ta rasu, mu yi mata afuwa duba da yanayin irin halin ma da mutuwar ta riske ta da kuma dai sauransu. Amma batun mu fito muna cewa ai ta san ba musulmi bane ta fara tarayya da shi, ko kuma ta san ba aurarsa za ta yi ba dai da dai sauransu, kaddara ce bata wuce kan kowa ba. To dan Allah dan Annabi, ala kulli halin mu kasance muna yi wa kanmu kyakkyawan zato, saboda mu ma ba mu san wace iri ce kaddaran mu za ta zo a haka ba. Ita kaddarar ta ce a haka. Kuma wannan baiwar Allah da kuke gani, wanda ya santa a zahiri, wallahi tallahi ba ta da wani naƙasu ko kuma wani mugun hali da za a fito a ce tana da wata halayya ta Allah wadai ko wani abu, ba ta da shi Ummita. Dan Allah mi mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ta huta, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Saura kuma 'yan baya, mu rage san zuciya da kwaɗayin abin duniya. Wannan ba komai bane illa a ce kwaɗayin abin duniya kuma da dai sauransu. Don Allah mata 'yan uwana, mu kiyaye. Idan ma mutum ya kasance ka gan shi yana da rufin asiri, ka tantance shi irin wanne ne zaka kula ko don wani abu. Amma mu dinga kiyayewa, mu ringa kai zuciya nesa. Amma don Allah kira ga al'umman musulmi, mu ƙyale Ummi ta ruhin ta ya samu salama, mu yi mata addu'a, kowa bai wuce kaddararsa ba.